Kuma a cikin da'awar da muke yi na cewa Alƙur'ani shi ne kawai muka yi imani da shi a matsayin ibada, shi ne littafin da aka ba Annabi Muhammad, wanda shi kuma ga fahimtar shi yake ganin abun ba haka ba ne. Wato bayan Alƙur'ani akwai littattafai su Bukhari da Muslim da sauran littattafai waɗanda aka ruwaito hadisi aka raba shi zuwa ga manzon Allah, aka ce na manzon Allah ne. Ya ce to gaskiya su ma wato littattafai ne da ake yin addini da su. Mu kuma muka ce a'a, Ƙur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammad shi ne kawai Ƙur'ani, kuma a cikin shi ake neman abin ibada. Saboda haka wannan tattaunawa ta yau za mu iya kiranta mutuwar ɗan kada. Ta farko mun ce dama ruwa ya ƙarewa ɗan kada. Kaga daga nan abin da ya rage sai ya mutu. Idan abin da muke faɗi ba mu da dalili, tunda yau ga mu ga ma Rabi'u Yan Ɗaki, shikenan abin zai tabbata. In kuma shine bai da dalili, to yau dai za ta ƙare. To gaskiyar magana abin da na fahimta, ma Rabi'u Yan Ɗaki ya don ya fahimta, shi yasa ga al'ada yawanci mukan yi zaman muƙabala da mutum kashi biyu. Na farko, kashi na farko za mu tattauna duk abin da yake na dalilai, mu ba shi dama ya tambayi duk abin da yake so ya tambaya. To a dawo shi ta biyu nan ne za mu fahimta abubuwan da aka karanta ya fahimci tafiyan mu koko shi bai fahimci haka nan ba ga wancan ra'ayi abin da ya fahimta. To kuma wannan zaman namu da ma Rabi'u Yan Ɗaki, in ba a manta ba, shi ne yanzu ke da magana. Domin kasancewar in muka je muka yi wa'azi, yakan je ya yi wa'azi ya warware abin da muka faɗa ba haka yake ba. Sai ma Rabi'u saboda adalci irin nashi ya ga cewa to ba haka ya kamata ba, kamata ya mu haɗu mamana gaba da gaba, sai a tattauna, sai a fidda mafita guda ɗaya. Idan faɗa shi ne kan daidai, mu ma in dan Allah muke addini sai mu aje, sai mu dawo, sai mu bi abin da ya gaya mana. Haka shi ma idan abin da yake faɗi shine kuskure, sai ya dawo sai ya bari. Idan kuma aka faɗi na ƙiyadda ko ya ƙiyadda, to waɗanda aka tattauna ɗin nan suka saurara suna da hankali da basira irin tasu, suka ɗauki abin da yake shine daidai. To duka mutane da muka taru nan da kuma waɗanda suke sauraren mu ta hanya ko ta wata hanya ta daban ta saurare, ina so mu gane addini ɗungurum ba nawa ba ne, ba na ma Rabi'u ba ne, kuma cikin mu ba wanda ake ma albashi dan addinin nan, duk dan Allah muke yi. Saboda haka idan muna tattaunawa duka da fitarurin nan, da waɗanda suka zo sun fahimci abin da ni nake kira kan shi, da wanda suka zo sun fahimci abin da ma Rabi'u yake kira kan shi, Allah kada wanda ya sa mana baki. A saurara, a samu natsuwa, abin da ka ji an faɗa wanda yake shine daidai ka ɗauka, wanda ba daidai ba kuma in aka je lahira Allah subhanahu wataala kai zai tambaya addininka. Da ni da ma Rabi kuma akwai haƙƙi na jama'a a kanmu da dama. Wasu sun fahimci abin da ya faɗi, wasu kuma sun fahimci abin da ni nake faɗi. To kaga dole liyahmilu awzarhum za ta yi aiki. Duk wanda ya saki ya ɗora mutum kan wani abu wanda ba daidai ba ne, kira zai samu matsala. To ga matashi inda muka kwana in ba a manta ba. Mun kwana kan ta ya ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan nabi'i. Ya ku kai imani, aka ce kada ku shiga gidajen annabi illa ayyuzana lakum, sai in an yi maku izini, ila da'amin, zuwa ga abinci, amma gaira naziri na inahu, ba kuna masu zuwa ku saurari lokacin abincin ba, ku jira ya nuna ku yi zanzan na gidan manzon Allah. A'a, sai in an gama sai ku shiga. Walakin iza du'itum, idan aka kira ku, fadkhulu, to ku shiga. Fa iza da'imtum, in kuka gama cin abincin nan, fantashiru, to kowa ya san inda ya nufa, shine ku watse kowa ya tafi. Wala musta'nisina li hadisin, kada ku shantake ku ce za ku yi hadisi, domin yin hadisi inna zalikum kana yuzin nabi, a cutar da annabi ne. Fa yastahi minkum, shi kuma annabi yana jin kunya ku. Na tambayi ma Rabi yan daki, shin haka take? Ce i, haka ne fassarar nan. Ko akwai gyara ya gyara, ya ce babu gyara. To a matsayin mu na muminai, ba wani abu ba ne musulunci shine koyi da Annabi Muhammad. Duk mutumin da ya abin da zai cutar da annabi, to ya fita tsarin Allah. To don haka yanzu ma Rabi yan ɗaki shi zai magana a yau, zai ɗora kan wannan aya da muka kwana. Shin tun da ya a wancan lokaci ya ce mana to gaskiya a tsaye da tattauna wannan domin yana da uzuri, kuma ya ma ce bai riga ya taho da littattafan shi ba.
To yau tunda ya kintsa ya taho kuma don wannan tahiye, a ran nan ya ce ba gyara cikin fassarai. To amma ba mu sani ba tunda ya yi nazari yau kwana 21 daga waccan tattaunawai. Kila ko ya leƙa ya binciko wani abu a cikin ayi. Don idan har ita aya ya tabbata an hana mumine su yi hadisi, kaga kenan yin hadisin ba daidai ba ne. Idan kuma aya an samu wani bayani da shi ma Rabi ya zo mana da shi yau, to shi ne za mu saurara yanzu daga bakin shi. Ma Rabi yan ɗaki, na ma fatan alkhairi, barka da zuwa. Bismillah.
Alaikum salam. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwana musulmi, ina gabatar da sallama ta daidai da yadda addinin musulunci ya karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda Sheikh Malam Yahaya Masussuka ya gabatar da ainihin wannan jawabi, tattaunawanmu ta farko har ya zuwa ta yau, haka al'amarin nan yake. Allah ya saka musu da alkhairi. Mana kahin in shiga ainihin ayar da muka kwana, tattaunawanmu ta farko, Malam ya ce allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Alqur'ani nan mu bi shi aikace da kuma amali, za mu aikata shi. Idan muka faɗi harafi da baki, gabanmu ba su aikata ba, to tsakani ga Allah ba mu imani da alƙur'ani ba, ƙarya muke ma alƙur'ani. Ba ta yiwuwa kana musulmi mai tutiya da alƙur'ani, ba ka bin wata hanya alƙur'ani, amma a karanta alƙur'anin ko ka karanta alƙur'anin kuma alƙur'anin ya bakanta ma rai.
Marabiu, afuwa, kayan kai nisa, akwai gyara cikin ayar da ka karanta. Ka ce allazina amanu, wannan wadda ka ce na ja ta nan, ya kace?
Allazina amanu, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tadma'innul qulub.
Tadma'innul qulub.
Tadma'innul qulub.
Haka.
Ta gyaru.
Ta gyaru insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ai duk wanda yayi ai mai, wanda yafi ƙarfin ai mai gyara. Kwanaki wani bawan Allah ya buga wannan bawan Allah waya. Yace Rabi ya wata taki ya zo nan ana masa gyaran harufa. Nace ka je ka ce mashi ni Rabi'u na san zunubin da aka falla da shi shine girman kai.
Gaskiya ne.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin.
Haka yake.
Wanda yayi ƙarhin ai masa gyara to shedan ne.
Gaskiya ne.
Ni ban zo wannan wurin ba don ƙura wani ko don ci ma wani mutunci ko don wani mummuna ga wani.
Gaskiya ne.
Alƙur'anin nan da aka shimfiɗa gaban mu shi ya kawo mu.
Gaskiya ne.
Da ba dan a tace tsakanin ƙarya da gaskiya ba, ba za mu tattaki mu zo garinku ba, mu zo gidanku, mu zo inda kuke da taking over.
Gaskiya ne.
Habu Allah ya kawo mu dan annabin muka zo, kai ma ka ce dan annabin kake yi.
Gaskiya ne.
To kenan ina ana magana akan Alƙur'ani da mutunan kaina, ina ba mu shawara, baƙar zuciya da baƙar fuska ba tamu bace ba.
Gaskiya ne.
In dai Alƙur'anin nan bai sa muka natsu ba, sai dai mu fita mu nema mutane hayaniya da shi, mu ce Alƙur'anin za a bi, amma mu Alƙur'anin ya haɗa mu gaba, to ƙarya muke yi. Akwai siffa ta nifaƙa tare da mu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ‘yan uwana musulmi, lalle ayan da Shak Malam Yahaya Masussuka ya fassara haka take.
Gaskiya ne.
Sai dai kash, ni Bahaushe ne, idan aka ce an hana neman hadisi a gida annabi, me zan kenan? Abin da nake so Malam, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri don Allah. An hana neman labari a gidan annabi. Ni Bahaushe haka nake da buƙata a ce mani an hana neman labari a gidan annabi. Wani ɗalibi kamata wanda bai da fahimta ta addinin musulunci, kaga zai ma'aya mummunan fahimta. Ko kuwa wannan maganar da na faɗi ta saba mu wannan ayi?
Na'am. To, alhamdulillah, idan na fahimta kenan, a Rabi an ɗaki ya je ya yi nazari dangane da abin da muka karanta na ce ƙur'ani ne Allah ya aiko shi kaɗai ake yin imani da shi. So, kenan ya dai fahimci har yanzu wato a cikin addini wajibi ne hadisan nan da aka ruwaito na su Bukhari da Muslim kenan da su ɗin dai har yanzu. Dama abu biyu muke sauraro a wurinsa, ɗaya cikin biyu. In ma ya zo ce kai malam, karatun da muka yi ran nan, domin na ba Rabi'u ɗan ɗaki dama ran nan awan mu 2 da minti 11 da sakan 55 yana yin tambayoyi kan abin da yake ganin ba daidai ba ne, ni kuma ina ba shi amsa gwargwadon abin da na fahimta. To kaga a wannan tattaunawa ka yi wato ta awan nan biyu, to da wani abu ya kamata a ce mun fidda mafita guda ɗaya. To idan shi bai yadda da irin aƙidata da abin da na faɗa ba, to ni yanzu kuma ina so in yadda da shi wanda yake faɗa ɗin, don ya kamata cikin wani ya gamsu. Ko ba haka ba? Na farko ga Bukhari ga Muslim mun zo da shi, don in aka yi ta yi ban yadda ba ban yadda ba, kuma kullum muna ta zaman, kusan zaman bai da wata fa'ida kenan. To ga Bukhari ga Muslim, a cikin Sahihu Muslim juz'u sani, wato shafi na 324, ya ce inna min shaddi ahalin nar yawmal qiyamati azaban almusawwirun. Waɗanda za a yi ma azaba ranar tashi alƙiyama sun fi masu shan giya da caca da kowane laifi na duniya, shine waɗanda suke ɗaukar hoto. Sannan kuma bayan nan duk da haka a cikin rediyo ya ce la'anallahu musawwir wal mutasawwir, wato Allah ya tsine wa masu ɗaukar hoto da waɗanda ake ɗauka hoto. To ni kuma na san mun yi tattauna wannan da ma Rabi'u ɗan ɗaki, mun tura masa na audio, ya waya da ni ya ce yana so mu haɗu Magama Restaurant in tura mashi na bidiyon wanda aka yi hoto, na tura masa. Sannan ya sake bani lambar wani ya ce in tura mashi ta WhatsApp, na tura masa. Sannan kafin mu tattauna wannan ya ce to yana so in an yi tattauna wannan shin za a ɗora kan intanet kowa ya gani? Na ce i, sai da aka yi wannan yarjejeniya. To na farko kamar yadda Ƙur'ani duka ake yin imani da shi, su ma hadisan nan na Buhari da Muslim kowanne ya rubuta sahihi cewa ingantattun hadisai ne. Na farko ga ma Rabi'u dai gaban kyamarar nan ana ɗauka hoto, kuma wancan karon an ɗauka an tura mashi. To yanzu muna so mu yi aiki da hadisin nan, shin cikin biyu wanda za a yi? Yanzu ma Rabi'u da ake ɗaukaka hoto kuma wancan karon aka ɗauka, ka yadda Allah ya tsine ma albarka ko hadisin ya kamata mu ƙaryata? Don ya kamata cikin biyu a yi ɗaya.
Ta, Mala yaya, Allah saka da alkhairi. Shi dama abin da ake so farewan gaskiya ko a kan wa, in aka faɗi gaskiya ya rage na mai sauraro ko? Ai, ko ya ji ya imani, ko ya ji ya Shin wannan hadisin da ka kafa mana hujja da shi, cewa Allah ya tsinewa mai ɗaukar hoto, wanda aka ɗauki hoton nashi Allah ya tsine mai. Allah shiga ta malam, ka yarda da wannan hadisin ko ka zo man da shi ne a matsayin ka kafa mana hujja? Yadda ka nake nema ta hadisin ko rashin yadda?
Na farko ni na ƙaryata wannan hadisin don bai yi daidai da ayar Ƙur'ani ba, ba ayar da ya fassara duk duniya. Domin Allah ya gaya mana qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, inji Annabi Muhammad. Sai kun bi ni ne sannan yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. Da haka idan mumini ya zo ya miƙe ya ce yana son Allah amma bai son Annabi, to shi Allah bai son wannan mutumin kwata-kwata, ba mumini ba ne. To wannan cewa hoton wanda ya ɗauki hoto Allah ya tsine mashi, Allah bai aiko Jibril ya kawo ma Annabi Muhammad wannan aye ba.
Babu ita. Saboda haka ni a wurina wannan abun ƙarya ne. Don haka yanzu in mun yi ittifaƙi da kai, cikin biyu akwai ɗaya. Kai ma shin kamar yadda nike ni ban yadda ba tun da ba aye ƙarya ne. Kai ma yanzu wannan hadisin ka ƙarya tashi, ko yanzu hoton nan da ake ɗauka ga dai ana ɗauka ka da kuma mutanenka waɗanda ka zo da su duk ana ɗauka. Cikin tsinuwa Allah ne nan kuke, ko hadisin ƙarya tashi za a yi?
Allah shiga ta Malam Shak Yahaya Masussuka. Wannan hadisi ba zai ƙaryatu ba, ba ya karatuwa. Amma ba Suratul Ahzab Alƙur'ani ya takaita ba. Ina roƙonka ka ce ma alaran naka ka bashi umarni ya jawo mana ya ayyuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahallallahu laka, ma ahallallahu laka tabtaji maradata azwajik wallahu ghafurur rahim, ya dan ƙara can gaba.
Karanta mashi ayi kafin a jawo maka dukkan ayoyi. Shi yanzu wannan hadisin, yanzu ka yadda cikin tsinuwa Allah nan kake mu ci gaba da tattaunawa cikin tsinuwai, ko wannan hoto kai ma yanzu baka yadda ba? Ka san yanzu in za mu ci gaba da tattaunawa ya kamata wannan maganar da muka aje koyin kanta, tunda shi dai hadisi ya tsine masu ɗaukar hoto da wanda aka ɗauka. Kai kuma Rabiu na tura ma hoton nan wanda aka yi, kai ka neme ne ma ka ce kana so a tura maka, kuma gashi yanzu ana ta ɗaukar mu. Shin yanzu za mu ci gaba da tattaunawa ne cikin tsinuwa Allah don mu san matsayin da ake? Yanzu a tsinuwar ne za mu ci gaba da tattaunawa? Wannan hadisin ko ƙaryata shi za mu, kaga in mun ƙaryata shi dama ran nan, ka san ka ƙaryata mana Akadari nan wurin da ni da kai. Da mai Akadari ya ce shin in ana sallah ba laifi in an sa hannu an ɗauko an yi sata, fa huwa asim, mutum mai sabo ne, amma sallar shi sahihatun ingantatta ce. Na ce ma Rabi, ka yarda da wannan zaka yi sata? Ka ce gaskiya kai ba za ka yi sata ba. Muka ƙaryata Akadari, muka ware shi gefe guda. Yanzu falle biyu ya rage ma duniya. Yanzu daga Qur'ani sai hadisi. Dama fiqhu ka ƙaryata shi. A ƙa'idar addini duk girman littafi in aka samu ƙarya ɗaya ciki to ya rushe, don Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil. Kar ku haɗa ƙarya da gaskiya. To duk girman littafi duniya ana samun ƙarya ɗaya ya tashi daga aiki. Kaga da sadda ka zo ka ce mana falle biyu kake, akwai fiqhu, akwai hadisi, akwai Qur'ani. To kada ka manta ran nan ka ƙaryata fiqhu tare da ni da kai nan muka ƙaryata shi. Yanzu falle biyu gare ka, hadisi da Qur'ani. To yanzu ga hadisi cikin Buhari da Muslim wanda ya tsine ma mai hoto, kai kuma kana yi dama amma Allah bai faɗa ba. Yanzu in shi ma hadisin ka ƙaryata sai mu ci gaba da tattaunawa. In kuma bai ƙaryatu ba to dole cikin tsinuwa kake, sai mu ci gaba da tattaunawa cikin tsinuwa.
Wato Allah shiga ta malam, ina so mu riƙa yi ma juna adalci a cikin maganar mu. A rannan lokacin da ka ce shi mai Akalari ai ba sata ɗaya magana ba, ko sata ɗaya magana a kanta, ya ce wanda ya yi ado da alharini.
Ka tambaye ni, bari ma ka amsa mana. Ya ce man salla bi haririn aw zahabin aw saraka fi salati fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Yace duk wanda ya salla da alhariri aw nazara muharraman, ko ya kalli mace muharrama cikin sallah, aw saraka fi salati, ko kuma ya sata cikin sallah, fa huwa asim, mai sabo ne, amma wa salatuhu, sallar shi sahihatun, ingantattar sallah ce. To shi kuma da ya ce sallar nan ta inganta, sai muka ja ayar Qur'ani ko ta ce mana inna salata, lalle sallah, tanha, tana hani, anil fahsha'i, akan alfasha, wal munkar, da abun ki. Na tambaye karan nan, shin sata abun ki ce? Ka ce i, abun ki ce. Na ce to ya za a yi kuma sallah ta hana abu har a zo a ce ai sata cikin sallah? Na ce za ka yi sata na marabi don mu fara sata? Ka ce a'a, kai ma ba za ka yi ba. Ita baka yadda ba. To ni abin da bani so kan mai ta surutun banza kan abin da kai ma baka yadda da shi ba. Yanzu in baka yadda da Allah ya tsine maka ba da ake ɗaukaka hoton nan, kaga baka aiki da hadisi, bai kamata mu ta surutu kan magana banza abin da kai ma baka yadda ba baka yi. Ni na hiso yanzu misali in ka kareta kace a'a kai ni ma wannan hadisi wanda ya tsine man bai yadda da an tsine man ba, saboda haka kawai mu ci gaba da tattaunawa mu gaskiya wannan hadisin mu aje shi, kaga sai mu ci gaba da tattaunawa ba wani bata lokaci.
Allah shiga ta malam. Hadisin nan da ka yadda wanda aka ɗauke shi hoto, ainihin wannan hadisi, Allah ga ta malam, akwai Allah inda ya ce inna arabi wasi'a fa iya ya fa abuduni. Wannan ƙasa ta Allah mai yalwa ce, Ku yi tafiya a cikinta, amma duk inda kuka je ku kasance kuna bauta mani. Lokacin da ka tashi daga Najeriya zuwa wata ƙasa, ka yi abin da ake ce ma abin nan na Passport.
Passport.
Allah shiga wata malam, ba jidali ya kawo mu ba, ka fahimta. Kada mu zo mu ɓata lokacinmu akan abin da ba shi tara mu.
Alhamdulillah. Na'am, ci gaba.
To, ka yi passport. Idan muka shiga Alƙur'ani, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har ya zuwa minal jinnati wan nasu, ba inda Allah ya ce in ka tashi daga wannan ƙasai za ka shiga Nijar kai passport, ba inda Allah ya ce a Alƙur'ani, amma kana yi, mutanen ka suna yi, malam Yaya, amma yi haƙuri dan Allah, kai haƙuri.
Yawa, ina so in ji alaƙa inna arzi wasi'a da hoto. Ya kamata mu yi magana ta hankali ta abin da muke yi. Da Allah ya ce ya ibadiyar lazina amanu, ya kuyi ba waɗanda suka imani, inna ardi wasi'atun, ƙasa Allah mai yalwa ce. Saboda haka kenan yanzu kana ƙara tabbatar mani wannan hadisi zamani kaɗai ma ya rusa shi. Wa hadha hadis taradahu zaman li ajali jawazi safar wal fulus wa ma ila dhalik min al harada was siqafa. Kenan wannan hadisin zamani kaɗai ma ya rusa shi, ya ƙaryata shi, saboda a aljihunka dole akwai kuɗi, hoto ne a jiki. Sannan akwai wannan passport da kake magana. Mu tun da dama Qur'ani bai hana mu ba, lafiya lau mai passport ɗin mu je inda muke so. Duk abin da ba na Allah ba ne, kan aya ma ta zo, zamani kaɗai ya rusa shi. Yanzu zamani kawai ga ya rusa wannan hadisin. Dan haka dama mu wannan hadisin ba aya shi, ƙarya ne, Allah bai faɗi ba. Amma tun daga ya Sahihul Bukhari ne da Muslim suka faɗi, shi yasa nake so in gane, shin kai ma kamar yadda ba mu yadda ba, kai ma baka yadda da wannan hadisin ba? Dama dai aka ka kareta. Yanzu wannan hadisin nake so in ji dan in gane halin da kake ciki yanzu. Kaga yanzu idan ka yadda da wannan tsinuwa da kake ciki, mu ci gaba da tattaunawa cikin tsinuwa.
Allah shiga ta malam. Kai da kanka ka ce wa Allah lil insani illa ma sa'a. Ba abin da ke samun mutum sai abin da ya aikata ko?
Ba ni na faɗi ba, Allah ne ma ya faɗi.
Allah ya faɗa ko? Ni na ɗauki wannan hoton? Ko an ɗauka da umarni na?
Alhamdulillah, duka da umarninka aka yi shi. Tashin farko da za mu yi tattaunawa kace za a ɗauka a sa kan intanet, na ce i. Sannan jiya kuma ka ce a tura ma, ka turo man hoto wanda za a tura maka, aka tura musu. Sannan kuma muka haɗu da kai Magama da sauran duka na tura maka waɗannan. Don haka ka gamsu, kana so ka yadda don ka same ni na tura maka. Don haka yanzu in uwar bari ka gani ka wasa, ka yadda cewa wannan hadisi ƙarya ne, shikenan in gane. Na san a matsayinka na dattijo, na tabbata ba za ka zo ka gilla ƙarya ba. Mun haɗu da kai Magama Restaurant, ka taho da waya, ka aro ma babbar waya don ta buɗe wannan bidiyo na tura maka, ko sharri na yi maka tsakaninka da wanda ya halice ka?
Allah shiga ta malam, ba kai man shari ba. Na zo ka tura mana hoto da audio, labari kenan ko? Na ɗauki wannan a matsayin shaida abinda muka yi da ku, an yi editing ko ba a yi editing ba, kai da kanka na bugo ma waya. Na ce abinda nake so na ga wannan bidiyo ɗin kahin zaman mu na biyu, domin mu lura yaya ya fito, ya fito yadda aka zanna ko an samu akasi. Mun yi wannan da kai.
To,
Amma a taƙaice yanzu ba wannan za mu abun nan ba, ba za mu yi magana akan wannan hadisin ba, ba za mu karyata shi ba. Ni ban karyata wannan hadisi ba, na yi imani da shi. Ko da an ɗauke ni hoto, yadda ya ce wanda aka ɗauki hoto inanne ne, wanda ya ɗauki hoton inanne ne. To a je ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabiyu lima tuharimu, ai nan za mu tadda inda hadisin ma annabi ya hadisin can mun baro an ce hadisi gida annabi Allah ya hana ku.
Yau.
Hadisin aya bata takaita a nan ba, a je inda ma annabi ne ya hadisin ya shak, amma cikin ladabi da biyayya da tawali'u. A can inda aya ayyuhan nabiyu annabi ma da ya hadisin, sai dai in ni ne mata mummuna fahimta, kaga yau sai ai mani gyara.
Yau wato za mu shiga wurin dalla-dalla, amma ni sai mun warware wannan magana. Shin yanzu wannan hadisin sai an tabbatar, sannan duk inda kake so za mu shiga. Idan yanzu wannan hadisi ka ƙaryata wannan hadisi ne shi yasa kai wannan, to kaga mun ya tabbata cewa kai ɗin nan baka aiki da hadisi, in giza mai kan turuwa ka zo yi.
Baka aiki da hadisi ka ingiza mu, mu je mu yi aiki da shi mu sha bugu lahira. Tunda ka zo ran nan ka karyata mana Akadari, yanzu kuma ga hadisi shi ma baka aiki da shi. Saboda haka kenan yanzu ma Rabi'u 'Yan Ɗaki ka zo kai mana ingiza mai kan turuwa. Don idan ka zalunce mu da mu da al'umma muka tura mu muka je muka kama yin abin da kai ma baka yi. Kada ka manta a ranar da ka zo nan muka tattauna akwai maganar da kai a matsayinka na dattijo tausayi ya kama ni. Ka ce mani akwai wani mutum wanda shi ma wato ya ce ƙur'ani yake bi, amma an kawo mashi yaro. Wannan yaron kuma wai wannan mutum sai ya ci gaba da yin amfani da wannan yaron ya mai da shi mata shi ya riƙa taka shi. Kai mana wannan bayani. Duk duniya ta ɗauki wannan magana a matsayinka na dattijo. Mu kuma abin da ƙur'ani ya ce mana, duk wanda ya zo ya ce wani ya yi fasikanci, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Dan mi bai zo da shaida huɗu ba? Fa izin lam yatu bi shuhada'i, idan bai zo da shaidu ba, to fa ulaika inda Allahi humul kazibuna. A wurin Allah duk tsuhan shi duk gurgurar shi makaryaci ne. A lokacin da ka zo wannan bayanin ka zo mana da shaida huɗu. To ita magana da ka faɗi kuma duk duniya ka gaya mata wannan magana a matsayinka na dattijo kan intanet duk wanda ya hau yau ya ji ta. Ka zo da shaida huɗu kan wannan magana da kai? Idan baka zo da ita ba, ko ka zare man ido na yadda, to fa ulaika inda Allahi humul kazibuna. A wurin Allah, Allah ce waɗannan mutanen makaryata ne. Kuma Allah ya ce summa nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kazibina. Tsinuwa Allah ta tabbata kan makaryata. Kaga a nan can hadisi ya tsine ma, nan Qur'ani ya tsine maka. Mu ji tsoron Allah. Mu Allah ya hana mu ko ba mu kabna mutum mai mashi sharri. Don Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا واعدلوا هو أقرب للتقوى.
Magana da muka yi ta yi da kai tun ranar da muka haɗu tsakanina da kai girmamawa ce da mutunta juna da ganin darajar juna. Amma a matsayinka na dattijo karab kana riƙe lasifika sai ka ce ai akwai wani mutum ya ce shi ma Qur'ani yake bi, amma ya an kawo mashi yaro yana taka wannan yaron. Ka gaya mana wannan magana. Ina shaida hudun da ka zo da su tun da yanzu yau kwana 21 ga faɗin magana? Ka zo mana da shaida huɗu wanda tsakaninsu da Allah gabansu aka yi, an yi wannan abun sun gani da idonsu. Ka zo da shaida huɗu ko baka zo da ita ba?
To Allah shiga ta malam. Har yanzu muna nan dai wuri ɗaya. Kai kanka ka ce zama na farko na ƙaryata Akalari. Amma ni Rabi'u Tofa ban fito na ce maka Akalari ƙarya ba ne ba. Na ce mai Akalari ya rubuta in an yi sata ana sallah, sallan nan tana na haka muke da kai.
Na ce za ka yi, ka ce ba ka yi.
Zan iya yin sata ina sallah, na ce ni ba zan yi ba. Saboda mi? Ai kowane yana bauta ma Allah gwalgwadon imanin shi. Yaushe ne za mu taru a ɗabi'a ɗaya? Har na kawo ma cewa kuma akwai masu kira akan Alƙur'ani, hadisai a tattara a aji. Allah shiga ta malam, mu riƙa yi ma juna adalci. Kace na tambaye ka sallar juma'a raka'a nawa kake? Kace ma raka'a biyu kake yi. Ka jawo mana aya, ayan da ka jawo mani ta ce ai juma'a amma bata ce ai juma'a raka'a biyu ba. Shi yasa na sake zo ma da wata matsala, na ce na ga waɗansu juma'ai raka'a huɗu suke yi, kun yi muwafaƙa da Alƙur'ani, kace in je in tambaye su. Ni Rabi'u Tofa ban ce Akalari ƙarya ba ne ba. A yanzu mai tattaunawa mu ta biyu ka ce na ƙaryata Akalari, nan kai mana adalci. Akwai odiyan nan Rabi'u bai faɗi ba. Kai mana adalci a nan wurin kai.
Alhamdulillah, ka ce ba za ka yi aiki da shi ba, na ce za ka yi, don shi mai Akadari ya ce in an yi daidai ne, sallah sahiha ma ya kira ta, ingantatta sallah, na ce kana yi, ka ce ba za ka yi ba. Kenan yanzu Akadari sai dai mutum ya nemo wanda zai yi aiki da shi, kai da ka zo kai mana nuni kan shi ba za ka yi ba. Kenan mu yi kenan in gida mai kan turuwan da na gaya maka kenan. Kai fa ka ce min ba za ka yi ba, ni kuma yanzu sai ka zo ka karanta da ni wannan abin in yi shi ma Rabiu. Tambaye shi ne abin da mai Akadari ya ce ana sata ana sallah, sai da na buɗe wurin na karanta ƙarewar shaida kenan. To kai kuma maganar da kai ka ce mabiyin Ƙur'ani an kama shi da yaro, ni ga shaida na kawo a rubuce ga yanan jikin Akadarin nan. Kai yanzu maganar nan da ka faɗi an baka rata yanzu ta kwana 21. Ka zo da shaida ta cewa ana yin wannan abun, shi wani baka zo da shaida ba, fa izlam ya tubi shuhada'i, to fa ulaika inda Allahi humul kazibuna. A wurin Allah sunan su maƙaryata. Kaga kenan ni na gaya ma ko ka zare mai ido na da shi, Allah ya ce kai maƙaryaci ne a wurin Qur'ani. Tambaye shi ne Yanzu maganan nan ka zo da shaida wanda ana nan aka yi abun, wanda suna nan aka yi abun? Ka zo da shaida? In baka zo da shaida ka ce malam ayi haƙuri ban zo da shaida ba. Shi kenan sai a wuce nan.
To Allah shiga ta malam, ban zo da shaida ba. Kai mi ke shaida ka ta cewa na ƙaryata Akalari ranar zaman mu na farko? Mi a shaida ka?
Da ka ce ba za ka yi aiki da shi ba. Na tambaye ka shin za ka yi sata kana sallah, ka ce ba ka yi. Ko yau ka dawo za ka yi? In za ka yi ka gaya mani, kaga kenan ka ƙaryata maganar zaman farko, sai a dawo kan wannan ta biyu.
Allah shiga ta malam, ba zan yi sata ina matsayin sallah ba. Wannan Alƙur'ani akwai ayyuka da dama da dama wanda yake ƴan uwa musulmi su, wanda ka ɗauka daban kake yi Allah zai baka lada te, wanda wani ya ɗauka daban Allah zai bashi lada te. Akalari, Allah ya ji kan wanda ya rubuta Akalari, Allah ya rahama mashi, abin da ya yi na laihi Allah ya yi mai. Ɗan adam in ba annabi ba ne ba, kowa mai laihi ne. Shaidan zai iya shiga gaban shi ya rubuta wani abin. Ina amfani da Akalari a matsayin alwala da abin da ya shahi ibadoji. Dan mai Akalari ya rubuta wannan, Malam Yahaya, ran nan ban ce na karyata Akalari ba, a yanzu ma ban karyata ba.
To alhamdulillah.
Akalari daidai.
To alhamdulillah. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu mana.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Allahu.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To ma Rabi, to fa ka gama magana tunda na tambaye ka ka zo da shaidar kazahi da kai ran nan ka ce baka zo da shaidar shi ba. Sai Allah ya ce to innal ladzina, lalle waɗanda an tashi, kaga yanzu a ƙa'ida Allah yanzu bulala 80 ke kanka. Don Allah ce fajliduhum 80 jaldatan. Saboda haka yanzu inda yanzu akwai wata kotu da take shari'a musulunci, wallahi ma Rabi, a shari'a Allah sai an mama bulala 80 na ƙazahin nan da kai. Kaga yanzu inda kotu garan na Hambalawa gidan imani, wallahi zan sa a tuɓe ka wurin nan a zane ka tunda ka saba wa Allah, kai wannan ƙazahin wanda aka tambaye ka akwai shaida kace babu, ƙarya kake yi. Ka ji tsoron Allah ma Rabi'u Tofa. Allah ce innal ladina, lalle waɗanda yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, suke so su yada alfasha cikin mu'mini, su faɗi ƙarya abin da ba a yi ba, a tambaye su shaida su ce babu, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ce suna da azaba duniya da lahira. Wallahi in baka tuba da wannan kalmar ba, kana da azaba duniya, kana da ita lahira, kuma za ka haɗu da kanzalta da wulaƙanta na keta doka Allah da kai. Don Allah ne ya faɗi ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kuma duk wanda ya irin wannan kazahi, Allah ya faɗi doka ga mu'mine, wala taqbalu lahum shahadatan abada.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الكاذبون.
Allah ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika hum fasiquna. Allah ce kada a ƙara ansa shaida su daga yau a ka'idar Qur'ani. Duk inda kai magana Allah ce mumini kai ya ƙara saurara ma Radio to ba. Allah ce ka a ƙara ansa shaidar ka. Duk maganar da ka faɗi sunan ka maƙaryaci, saboda ka faɗi abu an baka rata ta kwana 21 babu shaida. Saboda haka yanzu mu ci gaba da tattaunawa da kai ma, wallahi azimi saba ma Allah ne, babu dalilin mu yi wata magana da kai. Saboda ka yi ƙazahi an tambaye ka shaida babu. Saboda haka ni ɓata man lokaci ne ma kawai kake in kace mu ci gaba da surutu da kai. Ba daidai ba ne. A matsayinka na dattijo mai hankali mai yawan shekaru irin wannan, ya kamata ka yi magana wadda in an tuhume ka duniya kana da shaida, kana da dalili, ka faɗi abin da yake gaskiya ne. Yanzu ni dalilin ba mu aƙida ɗaya, in ne maka sharri sai Allah ya kama ni lahira. Saboda haka idan kana da wani wanda shi mai gaskiya ne za ka kawo mana mu tattauna da shi, sai ka kawo mana. Amma ni tattaunawa da kai tunda kana yin ƙazahi, babu wani dalilin mu ci gaba da tattauna da kai. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم. الفاتحة. الله kai kowa gidansa lafiya.
To jira ka je, ina shiga ta wannan. Akwai sa rai na ciki, jira da Allah. Kai da kace na karyata littafi. Kai ka zo ban da shaida?
Eh, duk wanda ke wurin nan yana wurin, kuma akwai shi a waya.
Ai ban ambata ba. In aka kunna audio ban ambata ba. Ba ambata ba. Kaga nan dama ka shirya wannan abun ne don wata manufa. Ai ba saurin yanke uzuri zaka ba. Ba ka neman tuba ta. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
Yanzu tuba
Yo ai in kana abin akwai su yanzu jira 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 da Allah.
To in ka tuba in ka tuba ka gaya man sai ka dawo sai mu ci gaba da tattauna.
To jira muna jira muna. In ina magana kana magana shak ba ma fahimtar juna. Ba ma fahimtar juna sai ka ce na tuba akan wannan laifin, amma ka ce kaza kaza an mine ne. Eh, Ni ne yi kasahi, Allah ya yi mani. Tunda ban zo da shaida ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu ala allazina min qablina. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan mutumin da ban zo da shaida ba, na yi masa kasahi, Allah ya yi mani. Allah ya yi mani. Na yi nadama, Allah ya yi mani. An mine ne? Eh, ni ne yi kasahi, Allah ya yi mani. Tunda ban zo da shaida ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu ala allazina min qablina. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan mutumin da ban zo da shaida ba, na yi masa kasahi, Allah ya yi mani. Allah ya yi mani. Na yi nadama, Allah ya yi mani.